To, alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya, kuma ina ƙara nuna farin ciki na da godiya ta zuwa ga mai daraja gwamna na ba ni damar in ba da ta gudunmuwa a cikin gwamnatin shi. Alhamdulillahi, Allah ya saka mashi da alheri. Kamar yadda ka sani, mun zo mun iske ita wannan kasuwa a lokacin babu tituna, kuma dai ba mutane sosai a cikinta, wasu shaguna suna rufe. To, cikin iyawa Allah tare da taimakon shi kan shi mai daraja gwamna da kwamishinonin da muka yi aiki da su, tun daga shi kwamishina na kuma Sufiyanu Yuguda da kwamishina Rabiu Garba da shi Yazid wanda ke nan yanzu za mu karkare tare da shi, dukkaninsu sun ba da gudunmuwa ganin cewa duk mun haɗa kai mun farfaɗo da ita wannan kasuwa. Wannan kasuwa ita ce babbar cibiya ta kasuwanci ta jihar Zamfara. Kusa in ka duba nan arewacin nan, ba mu da wata kasuwa wadda ta kai ta. In ka baro Zaria daga nan sai in ka cimma Sokoto za ka samu ma dai wani wuri wanda zai iya ɗaukar ɗan adam da ake cikin wannan wurin. So wannan abu ne wanda ya kamata a ƙara ƙarfafa ma 'yan kasuwanmu. Kamar yadda kuka sani, 'yan kasuwa sun sha wahala sosai, ba shakka, tun daga matsalar ibtila'i na wannan bandit da muka yi ta fama da shi, ya zuwa matsalar corona, har ya zuwa wannan matsala na cashless policy. To, da nan ma 'yan kasuwa sun sha wahala. To, idan ka gyara wuraren kasuwanci, to ka gyara su kansu 'yan kasuwan da ke sana'a a ciki. So muna gode ma Allah damar da ya bamu, kuma gwargwado mun san yadda muka iska wurin, kuma mun san yadda za mu tafi mu bar shi. To, na ɗaya ina ƙara kira ga al'umma da su sani cewa wannan abu da aka yi muna, mu aka yi mawa. Kada a ɗauki abin gwamnati kamar abin banza ne. Ɗauka wannan kasuwa da aka zo aka gyara ta, a dukiyanmu ce aka yi amfani da ita aka gyara. Saboda haka mu riƙe wannan dukiya, mu tattala shi da kyau. Kasuwancin da muke yi, mu ƙara inganta wajajen wannan kasuwanci da muke. Mutanen da ke kasuwanci a waje bisa manyan-manyan hanyoyi su dawo cikin babbar kasuwa, su haɗa ƙarfi da mutanen da ke ciki domin ganin cewa an raya ita wannan kasuwa. Idan har yanzu akwai shaguna sama da suna da yawa inda an rufe ba a kasuwanci a cikin su, muna ƙara kira ga al'umma su je ofis ɗin, in Allah so za a ba su shagunan nan don su yi kasuwanci a ciki. Yana da bambanci da mutumin da ke kasuwa ke sana'a bisa hanya. Idan kana aje kayanka bisa hanya, duk wanda ya zo ya hulɗa da kai ba zai saki jikin shi ya hulɗa da kai, musamman har ya baka wasu kaya bashi har ka saya ka biya shi. Amma idan ya zo cikin kasuwa ya tabbatar da ga shagon ka, ga inda ya isko ka, to zai iya amince maka ya yi duk hulɗar da ya kamata ya yi da kai. A mutanen kasuwa, ba abin da zan ce musu sai dai in ce musu su ma ina godiya bisa ga goyon bayan da suka bani. Lokacin da muka zo, mun zo da tsare-tsare daban-daban daban-daban, kuma sun ba mu haɗin kai ganin cewa wa'annan mun aiwatar da wa'annan tsararraki da muka zo da su. Kuma cikin iyawa Allah wannan abubuwa suna nan suna tafiya, kuma muna fata waɗanda za su gade mu su ma da waɗanda za mu bari wurin su ci gaba da duk abubuwan nan da aka fara domin ci gaban ita wannan kasuwa. To, wannan baya tambaya da kai tambaya muhimmi. Na ɗaya, lokacin da muka zo, ita da yake yanzu ita wannan hukuma tana kula da dukkanin kasuwanni na jihar Zamfara, amma babbar kasuwar Gusau ita ce kasuwa guda farko wadda ke hannun state government, sauran suna hannun local government. Lokacin da muka zo mun iske ita wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ko account ba ta da shi. Muka yi tsaye ganin cewa sun buɗe account, kuma na yi tsaye cewa su yi taxing kansu, su riƙa tattara wani abu, domin idan ƙungiya ba ta da abin da take tahiyar da kanta, to yana da wahala ta zama sustain, ta zama ta riƙe kanta. Ba shakka ana samun matsaloli na ƙungiyoyi sakamakon siyasa da ke shiga ciki. Lokacin da muka zo mun iske akwai shugabanni guda biyu, wannan yana ganin shi ya kamata a ba saboda jam'iyyar shi ce ta hau, wannan shi kuma yana ganin tenuwar shi bata ƙare ba, can da lokacin da ana rikicin PDP su ne an ka cire, saboda haka a dawo da su domin su iyar da tenuwar su. To, wannan rikici ya yi ta ci, ya yi ƙici, ya ƙici, kowannen su ya ja daga. Da ƙarshe duk sai muka sauke su da su duka, muka sa caretaker da tunanin cewa caretaker nan zuwa wani ɗan lokaci su yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe a yi ma abun constitution, to na san har Sokoto sun tafi suka duba constitution ɗin shugabannin kasuwar Sokoto domin su ma su zo su ɗabbaka shi nan, saboda a rage samun irin waɗannan rikici sosai idan aka samu canjin gwamnati.
Sai ka ga a ce an kori shugabanni, wasu sun hau. To amma idan aka zo aka yi ma abun doka, aka yi mata constitution ɗinta, aka fitar da ita da doka, to ko da an samu canjin gwamnati, to waɗannan shugabanni suna nan, sai idan tenuwa su ta ƙare sannan sai wasu kuma su hau. So ina ƙara kira ga al'ummarmu na kasuwa da su riƙe da kyau, su fuskanci kasuwancinsu. Yana ɗaya daga cikin wani abu da na yi tsaye a kan shi lokacin, daidai da hoto na siyasa bai yadda a samu da shi a cikin kasuwa ba. Duk inda ka bi ba inda za ka ga hoto ko ƙwara guda ne, ko da ita gwamnatin da muke ma aiki, saboda ita kasuwa ba wuri ba ne da ake siyasa a cikinta. So ina ƙara kira ga shugabannin nan ko yanzu su sake haɗa kansu, ba na wannan kasuwa ba, da sauran ƙungiyoyi gaba ɗaya, su haɗa kansu su fidda jadawali guda yadda za su yi zaɓen su. Idan sun yi zaɓen su, su sa tenuwa, kuma duk ko da Allah ya kawo akasi, duk lokacin da aka samu canjin gwamnati ba wani mai zuwa ya ce a ni ai shugaba na kori wane, wane ya hau. A'a, tabbatar da cewa wurin jagorancin nan kuma an yi adalci. Sannan duk abin da suke ciki kada su sa siyasa ciki, saboda kawo siyasa ita ke sa har siyasar ka. In ka fita kasuwa ka je ka yi siyasar ka yadda kake, amma ita kasuwa kada ƙungiyar kasuwa ko wani ƙungiya na ci gaban jiha ya zama na siyasa. To nan mafi yawanci duk rikitin da ke faruwa daga nan ne suke faruwa. Amma muna fatar wannan karo su zauna a yi ma abun kai, a tabbatar da cewa an yi tsari mai kyau yadda za su tafi tare a samu ci gaba da alkhairan da ya kamata a samu domin ci gaban kasuwancinsu.